Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi. Ka gani, duba gani.
Alhaji, sai fa da ne maka bayani cewa in dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, to fa babu shakka sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Sai da na gaya maka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya, ba dole mu samu matsala ba.
A to shikenan. Ai na ga Alhaji Manga ya fito. Mu je mu samu Alhaji Manga in ya so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Yawa.
Sai mu Mu je kawai.
same shi. Wace hanya
Ba matsala. Mu je kawai.
Wato Alhaji, kar ka taɓa samun damuwa. Zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa da duk abin da za mu yi maka. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi. Don Allah ya in ka zo nan, ka samu biyan buƙata. Alhaji, muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi, ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi. Za a samu kyakkyawar riba, insha Allahu rabbi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
Eh?
Tabbas.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Karbar su. Ka su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Barci ya rinjayi baban Fawaz.
Firji ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Gidan Hamza, gidan Hamza, gidan Hamza, akwai soyayya. Gidan Hamza, akwai tausayi da kulawa. Gidan Hamza, gidan Hamza, gidan Hamza, gidan Hamza.
Ka yi haƙuri.
Me yasa ke mana haƙuri?
Saboda na san ina ɓata maka rai da wannan kishin nawa.
Na fahimce ki. Shi yasa ma ban cika damuwa sosai ba dangane da abubuwan da kike yi. Amma dai ya kamata ki kiyaye. Ya kamata ki sani, miji garkuwa ne a rayuwar mace kuma jigo. In mace ta rasa miji akwai matsala.
Rasa ka kuma? A'a. Ni ina da yaƙinin ba zan taɓa rasa ka ba. Saboda ba zan taɓa maka laifin da ranka zai ɓaci har mu je wannan gaɓar ba. Idan kuma har haka ta faru, ka gafarce ni. Arashi ne irin na ɗan adam.
Gaskiya ne, ni ma ina fatan haka, ni ma ba na son rasa ki. Kin san ina son ki.
Ma yaya Hamza.
Farida, lafiya?
Lafiya, alhamdulillah. Ya Hamza, komai ya kare, babu komai a cikin gidan nan. Yanzu ma kira ne na faɗa maka, Fadil ne ba shi da lafiya. Gashi kuɗin da ke hannuna wanda zan kai shi asibitin ma babu.
Subhanallahi, me yake damunsa?
Wallahi ban sani ba. Gashi nan dai tun da safe sai kuka yake yi, ya ƙi cin komai.
To ba komai, bari zan tura miki da kuɗi yanzu. Sai a fara kai shi asibiti a fara kula da shi kafin dai na iya samun dama na zo in gani me yake faruwa. Amin, ba komai, ba komai, ba komai Farida, sannu sannu, shikenan, to sai zan tura miki sako yanzu insha Allah.
Me za ka yi?
Ba kin ji ba? Fadil ne ba lafiya. Shi sa nake son dan samun tura mata kuɗi, kin ga wannan uzuri ne na gaggawa.
Hamza, dan Fadil ba shi da lafiya shine menene? Wai tsaya in tambaye ka, su waɗannan mutanen idan matsala ta same su ba su da wani second alternative da za su iya nema wanda zai zo ya taimaka musu, dole sai kai zaka dinga taimakon su?
Haba Habiba, suna da sama da ni ne yanzu? Menene?
Ko babu wanda zai taimake su Hamza, ni kawai wannan ba matsala ta bace, matsala ta kawai su daina alaka da kai, ba na son alaka su da alaka ka da su wallahi. Kai, ni na shiga uku wallahi.
Kai. Farin tura. Aikin alkhairi ba a san a jinkirta shi. Habiba! Habiba! Tunda turin ne ba kya so ki gani a gaban ki, na riga na tura. Dawo. Habiba! Ki Habiba! Subhanallah.
Na zuba maka abincin ne ko za ka zuba da kanka?
Wai ke wace irin magana ce wannan kike gaya min? Me haka?
Ai tambaya ce, kuma kaga tambaya ba laifi ba ce ba ko?
Amma kin san cewa tare da ke muke ci abinci ko?
Ni na riga na ci nawa. Kuma na ƙoshi.
Shikenan, zuba mu.
Ana ɗauka Farida ce za ta zo ta zuba maka.
Habiba, wai wani irin zance ne wannan ne? Aurenta nake da za ta zo ta zuba min abinci?
Ka yi haƙuri, na ƙasa danna abin da nake ji ne kawai a kanka. Wai me yasa ba su daina bibiyar ka ba ne ba waɗannan mutanen?
Me yasa wai ke da mantuwa ne? Sai ka ce kin manta abin da ya faru. Waɗannan bayan Allah, ta yaya ni ba zan zamanto majibincin lamarinsu ba? Ta yaya ba zan dinga kula da su ba? Ta yaya ba zan ba su kariya ba? Da abin da suka buƙata daga gare ni dole ne musu. Kawai shikenan, saboda kawai ina gujin ɓacin ranki sai na wofintar da al'amuransu? Haba Habiba, me yasa ba za ki min uzuri ba? Mijinki ne ni fa.
Uzuri? Uzuri a kanka? No. Wannan shine kuskure na farko wanda zan yi kuma ba zan taɓa yafewa kaina hakan ba.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba su da kowa a rayuwarsu a yanzu sai ni. Ba zan iya juya baya a gare su ba saboda kawai ina gudun ɓacin ranki.
Ni ban ce kar ka taimake su ba, ka taimake su, amma don Allah don Annabi ka daina haɗa hanya da su.
Wai ke, Habiba, wani irin kishi ne? Me yasa idanunki suke rufewa kawai saboda kina da kishi a kaina? Sai ki hana ni abin da yake na alkhairi kuma da abin da ya dace da ni? Mijinki ne ni fa.
Na fahimce ka, kai ne da ya kamata ka fahimce ni.
Abu zan gaji da faɗa ba. Kuma wannan shine dalilin da yasa nake matuƙar son ki.
Na gode.
To, zan fita. Kalle ni tsaf. Tun daga sama har ƙasa. Menene bai miki ba?
Komai yayi top notch. Hula ka ce kawai matsalar wallahi.
Hula? Me laifinta?
Ba ta da kayan nan ba kwata-kwata.
Ki yanda zaki da ita lokacin ki ne. Kina da dukkanin dama.
To na gode da wannan damar da ka bani masoyina. Ina zuwa.
To masha Allah, na jira.
A iya tunanin namiji na sai ya fi haskawa da wannan.
A'a. Ke fa dama fa designer ce.
Saka wannan, saka wannan.
Masha Allah. Dai?
Wallahi bana gajiya da kallon ka.
Haka zalik.
Shi nake kamar kar ka tafi wallahi. Bana son ka fita a haka.
Me yasa? Na san halinki. Na san me ke tunawa. Kuma duk abin da yake tunani ba zai faru ba, Habiba. Kar ki manta. Idan su sun gani, ni fa ba na ganin su. In sun min magana, kunnuwa na a toshe suke. Ba na jin su, ba na ganin su, ke kaɗai nake gani a idona. Kuma ke kaɗai nake saurare, kuma nake aika zuciyata har zuwa ƙwaƙwalwata.
Har ka sa ni farin ciki wallahi, na yi matuƙar jin daɗin waɗannan kalaman naka.
Assalamu alaikum.
Ah, ya salam. Duk nacin masu naci ba su isa su raba ni da bawan Allah nan ba. Insha Allah da ni kaɗai za ka rayu kuma da ni kaɗai za ka kasance.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, yaya Hamza.
Barira, me ya faru kike kuka?
Yaya Hamza, baba.
Subhanallah, me yasa baba?
Yaya Hamza, baba. Jikin shi ya matsa, tun ɗazu yake ba da wasiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku, yaya Hamza, in babana ya mutu ni ma mutuwa zan yi.
Barira, don Allah ki daina irin haka. Ai cuta ba mutuwa bace, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah baba zai tashi.
In baba ya mutu ya bar ni, rayuwata ta tagayyara, yaya Hamza, ba ni da sauran gata a duniya.
Ki masa addu'a. Bari in zo. Bari in zo kawai. Allah ya bashi lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ƙawata, tun da nake ban taɓa ganin mace irin ki ba.
Ban gane ba.
Ta yaya zaki bar mijinki ya dinga mu'amala da wasu matan? Dan kawai tsautsayi ya faɗa wa mazajensu, sun rasa rayukansu ta dalilin shi.
To, ni ya zan yi, ƙawata? Kin fa san halin Hamza da son taimako. Babu yanda na iya da wannan lamarin, shi sa kawai na zuba masarautar Allah ido.
Ke kuma kika zauna kika miƙe ƙafafu kika bar shi yake yanda yake so. To ki sani, ke fa a ƙarshe ba zai miki yanda kike so ba. Don wallahi namiji zai iya auro su gaba ɗaya don kaɗan daga cikin halinsu ne.
Ke da Allah ƙawata, wannan wace irin magana ce? Ba na son irin wannan magana, ke ma kin sani. Me Hamza zai yi da wata mace kuma bayan gani? Da Allah ki daina wannan magana.
Wannan kuskure ne, don namiji baya raina ruwa ko mun dauɗansa, matuƙar zai sha ya ƙoshi ya cika cikinsa. Ko ki tashi tsaye ki ƙwaci 'yancinki, ko kuma ki tashi ki ƙwaci kanki, ko kuma wallahi kina ji kina gani za a miki sakiyar da babu ruwa.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙawata, kin san Allah duk ranar da Hamza ya kuskure ya ƙara aure a gidan nan, wallahi tallahi haukacewa zan yi.
Sai ki toshe wannan hanyar domin hakan na gab da faruwa.
To, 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 to faɗa min ya za mu yi? Don Allah ƙawata ki taimaka min, ya za a yi?
Sannu baba.
Sannu. Baba, ina ganin tunda na zo kawai gwara mu tashi mu tafi asibiti ko Barira?
Hamza.
Na.
Duk abin da zai faru a nan shine dai a asibitin. Ka yi iya ƙoƙarinka. Ka ƙyale Allah kawai.
Baba, dan Allah ka bani wannan damar kamar yadda na gaya maka. Ba matsala, Barira ni bari na ɗauke shi kawai sai mu tafi, ga mota a waje. Mu je baba.
Tsaya. Ni abin da nake so ka yadda za ka yi min alƙawarin abu ɗaya.
Baba, insha Allah ne maka alƙawari, duk abin da kake da buƙata a gare ni zan yi maka shi in Allah yadda.
Ga Barira nan, ka ga marainiya ce. Ka riƙe ta kamar kai ka haife ta. Kar ta rasa komai. Kuma ka taya ta kare mutuncinta don sai ka taya ta tunda mace ce.
Haka ne baba.
Sannan a ƙarshe ka samu mutumin kirki ka aura mata. In kai haka an biya ni.
Baba, insha Allah zan riƙe Barira tamkar yadda na haifa a cikina kuma tamkar yayanta. In Allah ya yarda duk abin da take da buƙata ne maka wannan alƙawarin.
Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbal alamin. Sannu, amma ka daure to yanzu mu tafi asibitin tukuna, na maka alƙawari in Allah ya yarda duk abin da ka nema a gurina zan mata. Ko kana da rai ko baka da rai, wannan alƙawari ne tsakanina da Allah.
Baba, ka tashi.
Sannu. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Me ya same shi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba. Baba, ka tashi.
Barira! Barira! Barira!
Akwai soyayya.
Ai gaskiya Hajiya, mutuwan nan ta taɓa ni. Har yanzu ina kallon bawan Allah nan a idona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ji kansa da rahama. Haka rayuwar take. Kullum nafsin za'iqatul maut, dukkanin mai rai mamaci ne. Mu nan jiranta muke yi. Wanda ya tafi bai yi sauri ba, wanda ya zauna bai yi jinkiri ba. Ina tausayin yarinyar nan. Tana ina yanzu?
Insha Allah yanzu dai na da ita gida. Kin san da yake sai da ta wajen awa 2 fama bata san ma wa yake akan ta ba. Ana ta fama. To amma dai yanzu alhamdulillah tunda ta tashi na mai da ita gida. Sai dai yanzu tana can tana karɓar gaisuwa.
Ina tausaya mata. Dukkanin mai rai mamaci ne, kowa lokacin sai haka zai tafi. Ɗin nan jiranta muke. Sai dai Ubangiji Allah ba mu sa'a tafiya. Allah mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya yafe masa.
Amin amin. Abin da ya ba daɗi.
An gidan mutum ya je sai
Allah ka datar da mu.
Sanda zuwa. A'a. Lafiya dai? Na ganka wani iri.
To alhamdulillah. Baban Barira ne ba, Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Wani baban Barira ya rasu ne zaka mun zo kana na ɗauka ma wani abu ne ya same ka. To baban Barira ma ta kai abin da za ta ɗauke maka farin ciki daga.
Ga Barira nan, ka ga marainiya ce, ka riƙe ta kamar kai ka haife ta, kar ta rasa komai, kuma ka taya ta kare mutuncinta don sai ka taya ta, tunda mace ce.
Haka ne baba.
Sannan a ƙarshe ka samu mutumin kirki ka aura mata. In kai haka an biya ni.
Baba, insha Allah zan riƙe Barira tamkar yadda na haifa a cikina kuma tamkar yayanta. In Allah ya yarda duk abin da take da buƙata ne maka wannan alƙawarin.
Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbal alamin. Sannu, amma ka daure to yanzu mu tafi asibitin tukuna, na maka alƙawari in Allah ya yarda duk abin da ka nema a gurina zan mata. Ko kana da rai ko baka da rai, wannan alƙawari ne tsakanina da Allah.
Baba ka tashi.
Sannu. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammadar Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallam.
Me ya same shi?
Sai haƙuri. Lokacin shi ya riga ya yi. Ba makawa, ba za a ƙara mishi ba, ba za a rage mishi ba. Dole ya tafi. Fatan mu kawai Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Amin ya rabbal alamin. Wannan gaskiya ne. Kowane mai rai mamaci ne. Amma magana ta gaskiya, mutuwar nan ta taɓa ni.
To ya za mu yi? Dukkan mu nan da ka gan mu zaman jiran ta muke yi. In dai lokaci ya yi dole sai mutum ya tafi. Fatan mu kawai Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin ya rabbal alamin.
Za ka fito falo ne ka ci abinci ko na kawo maka nan?
Abinci? Gaskiya bana jin cin abinci yanzu.
Me kake nufi? Kana nufin haka za ka zauna baka ci abinci ba?
Habiba, ki ce kawai. Kaina ne ke masifar ciwo. Ina so ne na ɗan kwanta na huta. Na shiga ɗakin ma na ji gaba ɗaya.
Ka yi haƙuri don Allah idan na ɓata maka rai. Kawai dai yanayin da na ganka ne ban ji daɗi ba, sai na ji da hankali na ya tashi. Amma tun da ka ce kwanciya kake son ka yi, bara na shiga ɗakin na ɗan gyara maka sai ka zo ka kwanta ko?
Tun kafin zuwan komai ya kula, kaddarar mai dan ta zo gare mu sai dai mu kalla. Haƙuri mu nuna junan mu, mu nuna ƙauna, kar mu aikata haramun saboda sun zuciya mu duba.
Ki yi haƙuri Barira, wannan kukan da kike yi ya yi yawa, ki tsagaita shi mana.
Kake hana ni kuka Farida. Ina da dalilin yin kuka na.
Amma menene amfanin kukan? Kukan ba abin da zai ƙara wa baba, face nauyin ƙasa.
Yaya zan yi Farida? Mahaifiyata ta mutu tun ina ƙarama. Mijina ya mutu tun ina sabuwar amarya. Yanzu mahaifina ma ya zo ya tafi ya bar ni. Kawai ku bar ni in yi kuka na, idan kuka hana ni kuka ba kuma adalci ba.
Ni na sani akwai ciwo, akwai raɗaɗi sosai.
A'a, baki sani ba.
Na sani dukkan rashi yana da ciwo sosai.
Ban da irin nawa rashin, saboda a shekara ɗaya na rasa jigo har guda biyu Farida. Da kin san abin da yake cikin zuciyata Farida, da kin taya ni roƙon Allah ya ɗauki raina in mutu in huta.
Subhanallahi, ki daina furta wannan kalman, babu kyau.
Da mutuwa ta ɗauki baba ta bar ni, gwara ta ɗauke ni saboda ni da dace da in mutu ba baba ba.
Kuka ba shi ba ne magani ba. Addu'a kawai za ki kama shi ne maganin dukkan wani damuwanki. Don Allah ki daina wannan kukan, ki shiru kin ji?
Farida, na daɗe da zaucewa. Ban san me nake ji a jikina ba, da jikina zafi yake min kamar wuta. Farida, ki taimake ni. Rayuwa ta min girma, ba zan iya ba wallahi.
Ki daina kuka, Allah yana tare da bayinsa. Ki daina kuka Farida. Ki daina kuka don Allah, Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri. Ki ci gaba da haƙuri, Allah zai miki maganin damuwarki. Ki miƙa lamuranki ga Ubangiji. Wannan jarabawa ce, ki yi ƙoƙari ki cinye jarabawan da Allah ya ɗora miki mana. Haba Barira.
Ke fa musulma ce fa.
Farida, baki san me nake ji ba. Da mutuwa ne ni ma na bi baba na huta.
Malama, ai mana addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دوني آلهة يردون الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Habiba, wai na biki bacci ba?
Ta ya za a yi in yi bacci alhalin kai baka yi ba?
Ki kwanta ki baccin ki kawai, ba damuwa.
To saboda me?
Ni ba na buƙatar bacci ne gaskiya a yanzu. Na shagaltu da abin da nake yi, zai fi min kwanciyar hankali.
Wani abin ne ya faru to?
Baban Barira ya rasu mana, ko har kin manta?
To shi ne me? Dan baban Barira ya rasu. Eh, baban Barira ya rasu, Allah ya ji kanshi. To dan ya rasu kenan aka ce an kawo maka ƙarshen jin daɗinka da farin cikinka? Wato ita ta rasa mahaifi, ni kuma na rasa miji ko? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba, ban shirya rasa ka ba a yanzu.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce wannan?
Gaskiya ce, kuma na san ka sani. Ka fifita Barira da yawa. Kana ƙoƙarin aiwatar da duk wani abu da ya shafe ta da gaggawa. Kuma da na yi magana ka ce na cika kishi, to ta ya za a ba zan yi kishi ba bayan akwai zuciya a ƙirjina?
Habiba, ki haƙuri. Har yanzu kai na bai na ciwo ba. Ki taimake ni don Allah, ki je ki kwanta ki baccin ki. Ki bari duk abin da za yi magana da ke mai shi da safe. وما أنزلنا على قوم من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Barira. Barira, kina zaune, kin san yanzu ƙarfe nawa ne a wannan daren?
Ba na buƙatar na san ko ƙarfe nawa, Farida.
Amma ai kina buƙatar ki kwanta ki huta.
Farida, ki je ki kwanta ki huta. Ni kan hutuna ya ƙare gaba ɗaya.
Sanin kanki ne dare mahutar bawa, don haka ya kamata ki kwanta ki huta.
Ba na buƙatar kowane irin hutu, Farida. Mutuwa kawai nake so ne. Farida, a nan fa ma ya mutu ina kallon sa. Kawai ki bar ni a nan wurin har ni ma in mutu. Farida, ba ni da inda ya fi nan wurin. Kawai ki bar ni, Farida, ba ni da inda ya fi nan.
Kina da inda ya fi nan mana. Barira, don Allah ki tashi mu je ki kwanta. Dare fa yayi sosai, ki cire damuwa a ranki ki bar wa Allah komai. Saboda yin hakan tamkar butulci ne a gare shi.
Farida, na kasa manta mutuwar baba. Na kasa mantawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah ki haƙuri ki tashi mu tafi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji, masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Jallo, wai ya na ganka haka, wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kwarai kuwa. Domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma. Domin noman yanzu ba irin na baya ba ne, ya canja salo.
Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road Na'ibawa Kwatas daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road Dutsen Ma a jihar Katsina, ko kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited.
Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga dan uwa, a koma gona kawai don noma shine tushen arziki.
Haba Hadiza, mun fito daga aji ke kuma kin zo kin keɓece kanki a gefe ke kaɗai.
Wallahi baƙona ne ya zo, ni kaina a takure nake. Shi yasa na dawo nan na zauna.
Baƙonki? To dama baya zuwa ne?
Hala Hadiza bata ɗau haske ba. Kamar ya haske? Sana Pad ita ce pad ɗin da zaki amfani da ita yau, ki wanke, gobe ma ki sake amfani da ita, ba za ta lalace ba har tsawon shekara 2.
Ɗauki seti da Sana Pad, ita ce kaɗai mata suke amfani da ita a lokacin al'adarsu. Za ku iya zuwa kasuwa, makaranta, guraren aikin. Kuna da damar wanke ta a lokacin da kuke al'ada da ruwan sanyi. Bayan kin kammala, za ki iya sa ta a cikin ruwan zafi, ki tabbatar kin wanke ta tas kuma kin shanya ta ta bushe sosai, sai ki mai da ita ma'adaninta.